Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, wasu mutanen suna kallon cewa wato za ka yi wato adalci a nan, sannan kuma kai karan kanka kana bukatan wato jama'a mabiya da yawa, saboda ana kyautata zaton cewa shekarar 2027 za ka nemi zarcewa wato a second tenure kenan. To idan ka ɗauka wani abun ka fara da haka, za ka samu matsala a gurin wato zaɓe ta gaba. Saboda haka al'umma baki ɗaya suna ma kallon wato za ka yi adalci don ganin cewa za ka yanke wannan hukuncin ba tare da an samu matsala ba. A bayan haka, wasu mutane suna kallon wato mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, zai mai da cikin sarakunan da aka cire guda biyar, zai mai da guda ɗaya daga cikinsu, ba wai zai mai da Sunusi Lamido Sunusi bane akan kujera. Saboda haka za ku iya ganin nan sarakuna ne guda biyar wanda suna kan kujera aka soke su yanzu na haka. Ubangiji Allah ya samu dace, Allah ya sa a yi asa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.